Ku danna mana subscribe, mana alamar ƙararrawa. Allah ya bar mu da Annabi.
قد من الله علينا إذ بعث الهادي أحمد، بالرحمة جاء إلينا فتهادى الكون وأنشد.
قد من الله علينا إذ بعث الهادي أحمد، بالرحمة جاء.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, muna ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya sake haɗa fuskokinmu a wannan wuri mai albarka da muke karatu a wannan littafi mai suna Zadul Muslima. Yau insha Allahu shine zamanmu na bakwai insha Allahu. Wancan zama da muka yi, mun tsaya a maudu'i da ke magana akan haila da kuma nifasi. Mun karanta hadisi guda biyu a ciki, yau kuma insha Allahu za mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. Hadisi na uku a wannan babi, an Anas bin Malik qala innal yahuda kanat idha hadat minhum mar'atu akhrajuha min albayti walan yu'akiluha walan yusharibuha walan yujami'uha fil baiti. فسئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك، فأنزل الله تعالى ذكره: ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض إلى آخر الآية. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: جامعوهن في بيوت واصنعوا كل شيء غير النكاح. رواه أبو داود. Wannan hadisi an samo daga Anas bin Malik. Anas qala, yake cewa innal yahuda, lalle Yahudawa, kanat idza hadat minhumul mar'a, sun kasance idan mace daga cikin matansu tana haila sai su fitar da ita a gidajensu, ba sa zama da su. Walan yu'akiluha, ba sa zama su ci abinci tare da ita. Walam yashribuha, ba sa zama su sha abin sha da ita. Walam yujami'uha fil buyut, ba sa zama da ita a cikin gidansu. Fasu'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da haka. Fa anzalallahu subhanahu wa ta'ala dhikrahu, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya akan wannan magana, yake cewa wa yas'alunaka anil mahid, suna tambayanka game da haila. Qul huwa al-adhan, ka ce da su haila wata cuta ce. Fa'tazirun nisa fil mahidi, ku guji mata a lokacin da suke halin haila, ba ku guje su kar ku yi mu'amala da su ba, nan mafitan hailan nan aka ce ku guja, ba su ɗin matan ba. Domin a duk lokacin da mace ke haila ba a ce ka ƙyamace ta ba, za ka zauna da ita, za ka yi duk wani mu'amala da ma'aurata ke yi da matansu, kai ma za ka yi, amma abin da aka hana ka shine kwanciya da ake yi na aure. Sai ya ce ila in qala faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yake cewa jami'uhunna fil biyuti wasna'u kulla shay'in ghayra nikah, ku zauna da su a gidajenku, ku yi komai tare da su banda aure. Banda aure a nan yana nufin banda saduwa ta aure. Rawahu Abu Dawud, wannan hadisi Abu Dawud ne ya ruwaito. Hadisi na huɗu a wannan babi, an Anas qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam waqatan linnufasa'i 40 yawman illa an tara duhuran qabla zalik. Wannan hadisi na huɗu a wannan babi an samu daga Anas. Anas yake cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa iyaka kwanuka da macen da ta haihu jini ke fita mata, jinin nifasi, jinin haihuwa, kwana 40 ne, Sai dai idan ta ga tsarki kafin kwana 40. Ƙila ranar da ta haihu jinin ya tsaya, ƙila washe gari, ƙila da kwana 5, ƙila da kwana 7, amma mafiya yawanci shine kwana 40. Amma idan ta ga tsarki kafin kwana 40, za ta yi wanka ta ci gaba da ibadunta. Hadisi na biyar a wannan babi, qalat Ummu Salma, Ummu Salma take cewa kanatil mar'atu min nisa'in nabi sallallahu alaihi wasallam. Ummu Salma ta kasance mata ce daga cikin matan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Taq'udu fin nifasi 40 laylatan la ya'muruha an-nabi sallallahu alaihi wasallam liqada'i salatin nifas. Take cewa ta kasance tana zama a zaman biki kwana 40. Hakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya umurtanta da ta biya sallah, saboda waɗannan zama da ta yi na waɗannan kwanakin ba ta sallah. To idan ta idar ba a umurtanta da ta biya sallah. Rawahu Abu Dawud. Wannan babi ya ƙare kenan insha Allah. A wannan wuri za mu tsaya. Abinda muka karanta daidai Allah shi ba mu lada, abin da muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Subhanaka Allahumma nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
جزى الله أصحاب النبي محمد جميعا كما كانوا له خير صاحبي
محمد خير صاحبي.
وآل رسول الله لا زال أمرهم
لا زال أمرهم
Danna mana subscribe domin alamar
قويما على إرغام.